English language diction, ma'ana yau za mu yi magana ne akan diction. In aka ce diction, ana nufin words ko kuma a ce vocabularies, ma'ana dai kalmomi. To, waɗannan kalmomin za mu ga kamar suna da alaƙa da juna. Na farko history, na biyu story, na uku tale, na huɗu news, na biyar information, na shida announcement. Ma'ana history shine tarihi, story shi kuma shine labari, tale shi kuma shine tatsuniya, news shi kuma shine labarai na gidan jarida ko na gidan rediyo, information shi kuma yana nufin bayanai na abin da ya shafi social media da sauransu, sai kuma announcement shi kuma sanarwa. So ga su dai a cikin jimla. Na farko aka ce, "We want to know the history of Nigeria." Ma'ana dai muna so mu san tarihin Najeriya. Sai na biyu, "Tell us." Nan us, kar ka ce tell us, sai dai ka ce tell us, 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 ba us ba. Tell us the story of the Second World War. Ma'ana ka faɗa mana ko ka ba mu labarin, ma'ana yaƙin duniya na biyu. Shine Second World War. Nan gun war, kada ka ce wa, war. Then sai na uku, the tale of Ruwan Bagaja teaches moral lesson. Ma'ana tatsuniyar Ruwan Bagaja tana koyar da moral lesson, ma'ana tana koyar da tarbiyya ko ɗa'a. Sai na huɗu, we are listening the BBC News. Ma'ana muna sauraron labaran BBC. Sai kuma na biyar, we need good information. Ma'ana muna buƙatar good information, ma'ana labari wanda yake mai tushe, ma'ana mai kyau kenan. Number six, did you hear the recent announcement? Shin wai ka ji recent announcement, ma'ana sanarwa ta kwana-kwanan nan? Ma'ana dai mun sa su a cikin jumla, sai ka samo wasu kalmomin waɗanda suke daidai da irin waɗannan, sai ka tura mana su ta comment domin mu sa su a sentence, ko kuma kai ma ka sa su a sentence. A Hausa English TV is your own. Akwai lambar da za ku neme mu ta makarantarmu da muke koyarwa ta WhatsApp, ita ce 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, za ka sa +234, sai ka sa 8039448974. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying God bless you and have a wonderful evening. Thank you.